Gundumar Iku a garin Yagurin Malam Musa, tsakanin magari da sallar isha insha Allah. Allah ya bada ikon halarta. A mun saurari Malam Mahmud Albani, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kusan in ce mun zo dab da ƙarshen wannan wa'azi. Allah subhanahu ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, ya samu tarayya wajen samun lada da sakamako mai gwaɓi, wato na gidan aljanna. Wato wadda zai gabatar da jawabin godiya tare da addu'a baki ɗaya shine Malam Nasib, wato na nan garin Ƙarfe. Ba tare da na ja lokaci ba, ga malam ya riga ya zauna. Malam, bismillah, mai masaukin baki.
Malaku ne masaukin baki, ai bani bane. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A asali shugabanmu shine shugaban ƙungiya gaba ɗaya ko shugaban majalisar malamai, su ya kamata su gabatar da wannan bayani na godiya, amma bisa amsa umarni na shugabanni, muna godiya a madadin mutanen garin Karfa gabaki ɗaya da shugabanci na Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da duk mahalatta waɗannan taro gabaki ɗaya, musamman bakinmu da suka tsallako daga local government na Suleja. Na aka wa'azin namu maimakon na Tafa local government yanzu ya zama na zone, ya zama na zone, ko mu ce ya kusa ya zama na jiha. Ga Suleja ga Tafa sun haɗu, kun ga wa'azi ya tashi daga wa'azin local government ya koma wa'azin zone. Muna godiya ga Malam Mahmud, Ubangiji subhanahu wataala ya saka masa alheri. Mataimakin shugaban majalisar malamai na Tafa local government gabaki ɗaya, Malam Idris Gabraka, Ubangiji subhanahu wataala ya saka masa da alheri. Lallai mun sha karatu, tunda kuwa an ce mataimakin shugaban majalisar malamai gabaki ɗaya ita ce ta sauka a wannan gari mai albarka. Wannan karatu yana cikin jerin gwanan karatuttuka da aka saba gabatarwa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Tafa Local Government mai albarka da kwamitinmu na da'awa da yake zagayawa ungoyi duk bayan sati 2 yake irin wannan wa'azi. Mun ɗauko tun daga Daɗin Kowa, Sabon Wuse, muka taho Tollgate, aka taho Babban Tunga, Gajiri, Sanaji, gashi dai yau Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mu. Kuma nan bayan sati 2 ina ganin muna Gauraka ko sati ɗaya, bayan sati ɗaya muna Gauraka, Gauraka Nasarawan Iku kafin Gauraka. To haka nan har mu je da kwa, kuma an gama insha Allah ta'ala za a sake ɗaukowa. Muna godiya da haɗin kai da duka al'umma suke bayarwa. Duk inda za a yi irin wannan wa'azi haka muke taruwa da mutanen Dakwa da mutanen Sabon Wuse duka gabaki ɗaya, mu haɗa a masallacin da ake gudanar da irin wannan karatu. Jagorori na wannan masallaci, babban liman da sauran 'yan uwa 'yan kwamitin gudanarwa, Ubangiji subhanahu wataala ya saka wa kowa da alheri, ya mai da kowa gidansa lafiya, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka saurara daga waɗannan manya-manyan malamai guda biyu. Muna kuma ƙara miƙa ƙoƙon mu ga shugabanci na Sule Jago da suka mana ziyara. A ce duk sanda irin wannan abu ya taso, irin wannan karatu ya zamo, muna haɗuwa tare da su. In son samu ne ma mu haɗin gwiwa, aƙalla dai Kaduna Road da mu, ya zamanto cewa irin wannan karatun muna yin tarayya da su, ko mu tsallaka ko su tsallako mana. Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alheri ga baki ɗaya. Muna fatan wannan alaƙa za ta ci gaba, kuma za mu haɗu ga baki ɗaya mu ci gaba da irin wannan ayyuka har su jama'an za mu iya sakawa mu jawo su ga baki ɗaya. Subhanahu wataala ya taka ya dafa mana ga baki ɗaya. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna.